علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 25 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan 11 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Baqara. Sannan wannan shine majalisinmu na 90, inda muka kwana akan aya ta 137 zuwa 138. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Allah ya ce fa in amanu, idan suka yi imani, bi misli ma amantum bihi, da kwatankwacin abin da ku kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw, to lalle sun shirya. Wa in tawallaw, idan kuma suka juya baya, fa inna ma hum fi shiqaq, to kawai suna cikin sassabawa ne. Fa sayakfikahumullah, kuma da sannu Ubangijinka zai isar maka su, wa huwa as-sami'ul alim. Masani sibghatallah, wannan rini ne na Allah. Wa man ahsanu min Allah sibgha, wane ne yafi Allah iya kyan rini? Wa nahnu lahu abidun, kuma mu gare shi kadai muke masu bauta. Mun tsaya a fadar Allah subhanahu wataala sibghatallah, bayan ya faɗi abin da ya wajaba muminai su yi imani da shi, sabanin abin da Yahudu da Nasara suke cewa a yi imani da shi a shiga aljanna, wato Yahudanci ko Nasraniya, Yahudiya ko Nasraniya, da suka ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. To sai Allah subhanahu wataala ya mayar musu da martani cewa a'a, idan har mutum yana son shiriya to ya koma ya riƙe tafarkin Annabi Ibrahim alayhi salam, wanda shine tafarkin kadaita Allah subhanahu wataala shi kadai wajen bauta, bal millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce wa muminai ga abin da za su faɗa, kuma duk wani wanda yake wato yake son ya samu shiriya shi ma haka zai faɗa. Qul amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wal asbat wama utiya Musa wa isa wama utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. To Allah subhanahu wataala ce wannan shine shika-shikai na imani, shika-shikai na shiriya ga wanda duk yake so ya zama shiryayye, shirye da za ta kai shi gidan aljanna, to ya imani da waɗannan abubuwa. Allah subhanahu wata'ala ya ce to idan har su ma sun zo sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, to sannan ne suka samu shiriya, ba abin da suke kai ba. In kuma suka juya baya, to waɗannan suna cikin saɓani ne kawai, Kowa ya koma gefe guda ya ja daga ne, amma ba akan hanya yake madaidaiciya ba. To shine Allah subhanahu wataala ce sibghatallah, wannan ita ce, wannan shine rini na Allah, wato wannan shine addinin Allah wanda ga duk wanda ya riƙe shi to wannan shine ya samu kyakkyawar, wato kyakkyawar rini, ya samu kyakkyawar kama. Mun yi magana akan me yasa Allah subhanahu wataala ya kirawo addinin sa, ya kwatanta addinin sa da rini. Game da muka ce rini wani abu ne da idan ya aka yi shi yana bayyana a zahiri, za a gan shi a zahiri, ba a cewa ga wata taguwa an rina ta amma kuma ba a ga launin rinin ya bayyana a jikinta ba. In haka ne to babu rinin, amma da zarar aka yi rinin to launin rinin zai bayyana a jikinta, kuma zai ɗamfare ta sosai, zai kama ta ƙwarai da gaske. To haka addinin Allah in dai har akwai shi, ba kawai propaganda ba ce ta baki, a'a akwai shi har a zuci, to lalle za a ga yayi na so ya bayyana a cikin ayyukan mutum, a gaɓoɓinsa. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ishara zuwa ga abin da Yahudu da Nasara suke aikatawa na wanka da suke yi da ruwa domin su nuna, wato don su tsarkaka daga abin da suke cewa na zunubansu bayan sun tuba, wanda wannan wani abu ne wanda ya zo a cikin littafinsu a Taura na cewa mutum idan ya wato ya yi laifi ko ya kuskure, idan zai tuba sai ya yi wanka, ko kuma abin da ake a idul kaffara, wato idin kaffara ga abin da Banu Isra'ila suka yi a kowane shekara. Za a haɗu, kowa zai yi wanka a wannan shekarar, alamar yana kakkaɓe abin da suka yi a baya tare da annabawan Allah na saɓan Allah ko na saɓawa annabawan Allah. Su kuma Nasara wannan wankan da suke yi shine wanda suka samu daga Yahya ibn Zakariya alayhi salam, ga wanda ya tuba za a kai shi Nahrul Urdun, wato ƙoramar Urdun, a nan zai yi wanka domin ya tsarkake ruhinsa, abin da suke kira al-ma'mudiyya ko kuma at-ta'mid ko baptisment da suke kiran shi da turanci. To wannan wanka da ake yi wankan tsarki. Yayin da Annabi Isa alayhi salam ya zo ya kirawo Yahudu zuwa ga addinin da ya zo da shi, zuwa su imani da shi a matsayin annabin Allah da kuma abin da ya zo da shi na Linjila su yarda da shi. Annabi Yahya ibn dan Zakariya alayhi salam ya yarda da abin da Annabi Isa alayhi salam ya zo da shi, to sai Yahudawa suka bijire. Saboda haka abin da ya zo suka samu asali daga wajensa sai suka watsar. Saboda haka sai suka watsar da wannan baptism din, su ba sa yi. Saboda daman daga wajen Annabi Zakariya alayhi salam, Yahya ibn Zakariya alayhi salam suka same shi. To tunda yanzu ya bi Annabi Isa alayhi salam, to sun bar masa duk wani abin da da suka ɗauka a wajensa. Don haka suka raba gari sai suka watsar, su kuma Nasara sai suka ci gaba da yin wannan. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya musu cewa wannan abin da kuke ganin shine za ku yi ku tsarkaka, ba shine zai tsarkake ku ba. Abin da za ku yi ku tsarkaka shine wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shine za ku karɓa ku samu tsarki, shine sibga ta Allah subhanahu wataala, shine rini na Ubangiji subhanahu wataala, ba wannan wankan da za ku yi ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana ishara zuwa ga waccan magana, qulu amanna billahi, har zuwa ƙarshe, ita ce ya kirawo da sibga. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu ga Allah subhanahu wataala, wa nahnu lahu abidun, mu ga Allah subhanahu wataala masu bauta ne. Wato muna bauta wa Allah subhanahu wataala domin nuna godiya bisa ga ni'imar da ya yi mana da kuma sauran ni'imomi. Saboda haka kun ga tunda har muna gode wa Ubangiji subhanahu wataala ta hanyar bauta masa, wannan zai sa ni'imar da ya yi mana za ta ɗore. Don haka kun ga wannan rinin ba zai kau ba kenan har abada, tunda har mun riƙe bautar Allah subhanahu wataala a matsayin godiya gare shi. To duk wanda ya riƙe bautar, duk wanda ya riƙe godiya ga Allah subhanahu wataala akan ni'imar da yake masa, da ya yi masa, to sai dai ya ƙara masa, amma ba ya rage masa wacce ya masa ba. Saboda haka wannan bauta da muke yi ita ce za ta kawar mana da dukkan wani datti da yake cikin zuciyarmu, wanda za a gan shi, za a ga kuma hakan a cikin ayyukanmu. Saboda ba wanka a cikin ruwa ne kawai zai tsarkake ka ba, wannan ba shine ma zai tsarkake maka zuciya ba. In ka fi kifi wanka a ruwa, matuƙar zuciyar nan taka baka tsarkake ta da tauhidi ba, to zaka ci gaba da zama a cikin najasa. Shi yasa Allah ya kirawo mushrikai cewa najasa ne, innamal mushrikuna najas. Saka duk tsaftarsa, duk Kyale-kyalensa najasa ne a gurin Allah subhanahu wataala, saboda zuciyarsa na cike da najasa. Zuciya ita ce tafi komai tsada a jikin ɗan adam. Dukkan wata gaba bata kai zuciya tsada ba. To in ya kasance zuciyar na ke da najasa, kaga duk yadda zai tsarkake gaɓoɓinsa ba zai samu wannan tsarkaka ba. Allah ce qul
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Am taquluna
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce qul, faɗa musu, atuhajjuna na fillahi, yanzu za ku riƙa gaddama jayayya da mu game da sha'anin Allah, wa huwa rabbuna, alhalin shine Ubangijinmu, wa rabbukum, kuma Ubangijinku, walana a'maluna wa lakum a'malukum, ayyukan muna gare mu, sakamakon ayyukan muna gare mu, kuma sakamakon ayyukan kuna gare ku, wa nahnu lahu mukhlisuna, kuma mu masu tsantsanta bauta ne gare shi shi kadai. Am taquluna, ko kuma kuna cewa inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa, cewa lalle Ibrahim da Isma'il da Ishaqa da wa Yaquba da Yaqub wal asbaq da jikoki kanu hudan aw nasara, sun kasance Yahudawa ne ko Nasara. Qul, faɗa musu, a antum a'lamu amillah, shin ku ne kuka fi sani ko kuma Allah? Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, wane ne ya kai zalunci kamar wanda zai ɓoye wata shaida da yake da ita daga Allah a wajensa? Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, kuma Allah ba gafalalle ba ne game da abin da kuke aikatawa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana abin da da Yahudu da Nasara suka riƙa yi na jayayya da musulmi, jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa game da sha'anin Annabi Ibrahim da ‘'ya'yansa da jikokinsa, cewa su ma Yahudawa ne ko kuma su ce su ma Nasara ne. Saboda haka suna da'awar cewa su suke kan abin da Annabi Ibrahim yake kai, ba musulmi ba. Abin da suke kansa na addini shine addinin Annabi Ibrahim da sauran ‘'ya'yansa da jikokinsa. Sannan kuma suna jayayya da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suna jayayya da sahabbansa gami da fifikonsu, suna ganin cewa su har yanzu su ne suka fi kowace al'umma tsarki a doron ƙasa, su suka fi kowace al'umma falala. Don haka ya kamata ya kasance su aka bi ba su suka bi ba. Idan ma har akwai wani annabin da za a aiko a ƙarshen zamani, to ya kamata ya zama daga cikinsu ne ba daga cikin Larabawa ba. Saboda haka suna jayayya a bisa fifita kansu, kamar da suke jayayya akan cewa abin da suke yi na addini shine addinin Annabi Ibrahim alayhis salam. Saboda haka Annabi Ibrahim da 'ya'yansa Yahudu ne a faɗar Yahudawa, ko kuma Nasara ne a faɗar Nasara. To shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama yadda zai iya ture wannan jayayya tasu ya kai su ƙasa. Allah ce qul, ka gaya musu, atuhajjuna na fillah, za ku riƙa gaddama da mu, za ku riƙa jayayya da mu game da sha'anin kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da sha'anin yi masa ikhlasi da miƙa wuya gare shi subhanahu wata'ala da bin umarninsa da barin abin da ya hana. Domin wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da wani abu ba face kadaita Allah subhanahu wataala cikin bauta, bai zo da komai ba face umarni da hani, umarnin abin da Allah ya umarni da shi da kuma hana abin da Allah subhanahu wataala ya hana. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Tun shin kuna jayayya da mu ne akan wannan, cewa abin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba daidai ba ne ko ba gaskiya ba ne, ko kuma kuna jayayya akan abin da Annabi sallallahu Allah subhanahu wataala ya keɓance annabinsa sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa da shi na falala, na cewa ya fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sauran annabawa, Kuma ya fifita al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sauran al'ummomi, kuma shari'arsa ta goge dukkan wata shari'a da ta gabace shi ta annabawa. Kuna jayayya ne akan wannan? To wannan jayayyar da suke yi ba wani abu ne ya haifar da ita, hassada ce. Hassada ce a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ba a cikin su ba. Hassada ce a ce akwai wani annabi wanda ya ɗara annaba wanda Allah ya aiko a cikin Banu Isra'ila. Hassada ce a ce akwai wata shari'a da ta shafe shari'ar da suke kanta. Abinda suka koya na Attaura ko abin da suka karanta na Linjila, zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama ba shi da amfani a gurinsu sai sun zo sun karanci abin da Alkur'ani ya zo da shi. Don haka suna hassada akan wannan. Don haka suna ganin yaya za su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya nuna kenan sun koma baya, ya nuna kenan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fi su kenan, ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi annabawa, ya nuna shari'ar su ta fi shari'arsa. To wannan hassadar ita ce hana su su yi imani. Galibi wani lokaci hassada, wato hassada a kowane lokaci ma takan zama ƙarfan ƙafa ga mutum ya ƙi miƙa wuya ya sadu daga abin da yake gaskiya ne, ko da kuwa a zuciyarsa ya sakankance da abin gaskiya ne, amma yana tunanin cewa in yayi imani da wannan abin kamar ya koma baya, ya ci baya, shi kuma a matsayinsa yana ganin bai kamata a ce ya ci baya ba. Saboda haka sai ya ga ba zai yi imani ba, gare ya ci gaba da zama a haka. Yana ganin idan ya yi imani da abin da da ba a kansa yake ba, to kenan yanzu sai ya je ya koyi wannan abin a gurin waɗanda suka iya. To kenan da ana ganin shi ne a sama, yanzu ya dawo a ƙasa, yanzu ya dawo shi ma mabiyi ne. Don haka abin da ya taso a kansa ɗin nan zai ci gaba da riƙewa ko da ko ya san ƙarya yake yi, saboda yana ga in yayi imani ma'anarsa kenan wancan abin da yake kansa zai aje shi, zai zubar da shi. In ya zubar da shi to zai dawo ya ce zai koyi wannan. To in har ya dawo ya zama ɗan koyo, to ya ci baya. To sai ya ce gara ya ci gaba da zama a yadda yake matsayin nan nasa. In wata za'ama ce aka bashi, wani shugabanci ne aka bashi saboda wata hanya da yake jagoranta ko wata aƙida da yake jagoranta mara kyau, sai ya riƙa ganin idan yayi imani da abin da yake gaskiya ya saki abin da yake kai na wannan mummunar aƙidar, to za a sauke shi daga wannan shugabancin. To aka sauke shi, ya tashi daga shugaba ya koma mabiyi. To kuwa ya zai yardarwa da kansa haka? Gara ya ci gaba da kare abin nan da yake kai, wanda shine ya bashi wannan abin da yake ganin ɗaukaka ne ko wani matsayi ne, da haka ba zai bari ba. To wannan shi yake hana wasu su yadda su bi gaskiya. Wani za ka gaya masa gaskiya zai fahimci gaskiya ne, alhalin ya ji daga malaminsa saɓanin abin da kai kake faɗa masa. To sai ya riƙa tunanin a in ya yadda da wannan maganar da ya ji daga bakinka, kenan kafi malaminsa ilimi. To kaga an dawo da malaminsa baya kenan, to ba zai yadda ba. Saboda haka zai ci gaba da kare wannan abin, saboda kada ya yadda a jinsa in ya yadda to malaminsa kenan bai da ilimi, bai san wannan ba kenan. Ka san wannan ita ce abin da ake ta fama da shi a wasu, a ce ga abin da yake gaskiya su to kafi wani ilimi ne. Kaga shi ma'auninsa cewa tunda wane yana da ilimi to ya kamata a ce shi ya faɗi wannan magana ba kai ba. Tunda har bai faɗa ba to kai baka isa ka faɗa ba tunda baka fi shi ilimi ba. Muqallidatul mazahib sukan yi hujja da irin wannan, masu kankamewa mazhaba ko a mutu ko a yi rai. In aka faɗi wani abu ta saba mazhaba sai a ce to kafi limamin mazhaba ilimi, kafi Maliku ilimi ne, kafi Maliku. To saboda haka shi a yanzu a fahimtarsa idan ya yarda da kai to ya yarda kenan kafi Maliku. To ya za a yi kai kamar ka, kai wani na da za ka fi Maliku? Wanda kuma ba magana ce ta Maliku Maliku ba, maganar nan akwai wasu da yawa gabanin Maliku din sun faɗe ta, waɗansu ma malaman Maliku din ne. Saboda haka in ka bi ni ba wai Maliku ba ni ka ba, kuma shi ma Malikun ba wai inda ya san wannan magana ba zai kifinta ba, wai da gangan ya saba mata ba. To amma sai a ce in ka wato kenan kafi Maliku, to mu ba za mu saki Maliku ba mu bi ku, ku su wane ne? To kaga wannan hujja ce ta jahili, ba hujja ce ta mai ilimi ba. To haka nan zaka ga irin wannan tunanin iyayensa sun taso suna wannan abu. To yanzu in ya yarda cewa abin nan ba gaskiya ba ne, kenan iyayensa ba akan gaskiya suke ba, shi kenan iyayensa kenan batattu ne. Saboda haka shi ba zai yarda da wannan abu ba, saboda in ya yarda yana ganin kamar ya yarda kenan iyayensa batattu ne. To wannan shine dalilin da yasa suke ganin yaya za a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama ba Yahude ba ko ba Nasare ba.
Ko ya za a yi annabi sallallahu, ko ya za a yi al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam ta fifici al'ummar su, ko shari'a annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi shari'ar su, ko ta shafa shari'ar su? Don haka wannan yasa suke jayayya. To shine Allah ce ka gaya musu, yanzu akan sha'anin Allah kuke jayayya, wa huwa rabbuna wa rabbukum, alhalin shine ubangijinmu shine ubangijinku, shi yake tasarrufi da mu kamar yadda yake tasarrufi da ku, shine ya cancanta a bauta masa shi kadai ba tare da an haɗa kowa da shi ba. To idan har shine ubangijinmu kamar yadda yake ubangijinku, mu ma shine ubangijinmu, to dan menene zai za ku ce ku kadai zai fifita mu, ba zai iya fifita mu ba? Mu da ku duk bayinsa ne. Dan me za ku ce ku kadai ya zaɓa da fifiko, ba zai yi wannan fifikon ya ba mu wasu ba? Dan me mu ma ba zai mana irin wannan baiwar ba? Tunda dukkan mu mun yi tarayya da ku fil marbubiyyati lahu, dukkan mu bayansa ne. To tunda dukkan bayansa ne kuma shi ke bayarwa, dan me zai hana mu? Wala na a'maluna wa lakum a'malukum, ayyukan muna gare mu, sakamakon duk ayyukan da za mu yi mu za mu ɗauki nauyin sakamakon wannan, kuma haka. Saboda haka mu ba ruwanmu da abin da kuke kai, kamar yadda ba ruwanku da abin da muke kai, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa a wani guri, wa in kadzabuka faqul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'malun. Idan suka ƙaryata ka, to ka ce ku je da aikin ku, ni ma in je da nawa, kowa ya je ya riƙe aikinsa. Wa ana bari'un, antum bari'una mimma a'mal, ba ku ba aikin da nake, wa ana bari'un mimma ta'malu, ni ma ba ni ba aikin da kuke yi. Fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'an wa qul lil ladzina utul kitaba wal ummiyina a aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama alayka al balagh wallahu ra'ufun wallahu basirun bil ibad. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa in hajjuka, in suka yi jahayya da kai, suka riƙa gaddama da kai, fa qul aslamtu wajhiya lillah, kace ni na miƙa fuskata ga Allah subhanahu wata'ala, shi kadai zan bautawa, wa man ittaba'an, hakanan waɗanda ko wanda ya bi ni shi ma ya miƙa wuyarsa fuskarsa ga Allah subhanahu wata'ala. Wa qul lil ladzina utul kitaba wal ummiyina, ka gaya wa waɗanda aka bawa littafi, ka gaya wa waɗannan larabawa ummiyai wanda ba sa karatu da rubutu, a aslamtum, shin kun miƙa wuya kuma? Fa in aslamu faqad ihtadaw, in sun miƙa wuya su ma sun shirya. Wa in tawallaw, in kuma suka juya baya suka bijire, fa inna ma alaikal balag, to abin da yake kanka shine isar da sako kuma ka isar, wallahu basirun bil ibad. Kamar da Allah subhanahu wataala yake faɗa game da Annabi Ibrahim alayhi salam, wa hajjahu qaumu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha'a rabbi shay'a wasi'a rabbi kulla shay'in ilma afala tatadhakkarun. Annabi Ibrahim alayhi salam yake Allah yake cewa hajjahu qaumu, mutanansa suka riƙa gaddama da suka riƙa jayayya da shi. Qala Annabi Ibrahim ya ce atuhajjuni fillah, za ku riƙa jayayya da ni akan lamarin Allah? Abinda na zo da shi bai wuce tauhidi ba, a bautawa Allah shi kadai. Menene abin jayayyar akai? Menene abin gaddama? Mai abin rigima? Wa qad hadan, alhalin ya shiryar da ni. Wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi shay'a, ba zan ji tsoron abin da kuke hada shi da shi ba na gumaka, wani abubuwa da kuke yi na tsafi duk ba zai tsorata ni ba, illa an yasha rabbi shay'a, sai abin da ubangiji na ya ga dama a game da ni. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma afala tatadhakkarun, ilimin ubangiji na ya yalwaci komai, shin ba za ku wa'azantu ba? Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk. Wannan gaddama da suke yi suna yin ta ne amma ba bisa hujja ba. Abinda Allah subhanahu wata'ala yake karrama bayansa da shi, ko yake karrama bawa da shi, ko dai ya kasance yayi masa shi tafaddulan, ba dan yayi wani abin da zai a ce ya sayi wannan abun ba. A Ubangiji subhanahu wata'ala ne ya zaɓe shi yayi masa kamar annabci. Annabci Ubangiji subhanahu wata'ala yake zaɓen wanda ya ga dama. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Ya zaɓo cikin mutane, ya zaɓo cikin mala'iku, shi yake zaɓi ne nashi, ba wani ne yake yi masa imla'i ba, ba kuma wani ne yake zuwa ya yi wasu aiki, ya yi ayyuka, ya yi ayyuka har ya kai ga wannan mataki ba. Ba wai aiki ne yake ana masa promotion, ana ta masa promotion har ya kai annabi ba. So aka tafaddul ne ba takassub ba. To karamar Ubangiji ko dai tafaddul ne, shi yake ga dama ya zaɓi wanda ya so ya bashi annabci, ko kuma ya zama samara ne lil amali salihah, ya zama na ayyuka ne na ƙwarai bawa yayi Ubangiji ya karrama shi da wannan, kamar walittaka.
Za ka yi imani, ka yi aiki na ƙwarai, ka ji tsoron Allah, sai Ubangiji subhanahu wataala ya saka cikin waliyansa. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Imanin nan gashi na ƙofa sa a buɗe take, aikin nan na takawa ƙofa a buɗe take. Kana so ka zama waliyi, to ba wani abu ba ne, ka zo ka shiga cikin tawagar mu'mine, ka zama mai tsoron Allah, shikenan ka yi rijista a cikin waliyan Allah, shikenan ba abin nan. Annabci ba da wannan ƙofar, sai an zaɓe ka. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Amma walittaka ita wannan ga ƙofar nan kuma ba a kulle ƙofar rijistar ba, sai ranar da lokacin da rana zai hutu ta hudo daga yamma, daga mafaɗarta. Saboda haka wannan abin nan sakamako ne na al'amalus salihah, ayyukan da kake yi na ƙwarai. To idan ya kasance abin da ku kuke takama da shi na cewa Allah subhanahu wata'ala ya karrama ku, ya muku ne ta hanyar tafaddul, wato shi kawai ya zaɓa ya yi abin da ya ga dama saboda shi ne ar-rabbu bi mahdi rububiyyatihi, saboda shi ne Ubangiji ya zaɓi ya yi abin da ya yi, to ai mu ma shi ne Ubangijinmu, don me a cikinmu ba zai zaɓi annabin ba? Za ku ce kun hana shi ya zaɓi kuma wani annabi daga cikinmu ya ba shi annabci? In kuka yi haka to kun nuna kenan ku kuke yi iko da shi ba shi yake iko da ku ba. Ko ku a'a mu ba ma cikin bayansa, shi ba rabbuna ba ne, alhalin kuma ku kanku ba kwa jayayya akan cewa rabbuna ne. To in har rabbuna ne, dan me in ya muku tafaddulan mu ma ba zai mana tafaddulan din ba? Dan dukkan mu muna musharaka da ku a cikin wannan, babu wani bambanci tsakaninmu da ku a nan. In kuma saboda ayyukan ku ne yasa Allah subhanahu wataala ya ba ku daraja ya fifita ku, to mu ma muna da aikin da yafi naku kyau ma. Muna da aikin da yafi naku kyau, domin mu mun tsarkake Allah subhanahu wataala shi kadai da bauta, ba mu haɗa shi da kowa ba, kuma mun yi saduda da dukkan umarninsa, ba mu yi imani da wani sashi mun imani da wani sashi ba. To in har haka ne, mu muke da aikin da ya cancanta a fifita ma sama da ku. To saboda haka dan menene ku za a ku yadda ku an fifita ku saboda aikin ku, mu kuma wannan fifikon ku yi mana musu, ku yi mana gaddama a kansa? Shi yasa suka ce wa huwa rabbuna wa rabbukum walana a'maluna wa lakum a'malukum. Duka ɓangarorin biyu, idan saboda rububiyya ne ake ba da abu tafaddulan, to mu ma Ubangijinmu ne, dan me ba zai ba mu annabi a cikin mu ba? Idan kuma saboda ayyuka ne, mu ma walana a'maluna, muna da ayyukan da muka yi har ma sun fi naku kyau, so mun ayyukan mu mun tsarkake Allah subhanahu wataala da su a ciki, ba mu haɗa kowa da shi ba. Shi yasa ƙarshen aya ce wa nahnu lahu mukhlisun, mu a aikin mu masu ikhlasi ne, muna ikhlasi cikin bautawa Allah subhanahu wataala. Saboda haka ashe kaga idan har Allah subhanahu wataala yana kwararo alkhairin sa, yana kwaranyo alkhairin sa, to mu ne muka fi cancanta, mu muka fi cancanta ya kwaranyo mana alkhairin, saboda me? Saboda mu muka tsarkake shi, ba mu haɗa bautarsa da waninsa ba. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya masa inkarin abin da suke faɗa na da'awar cewa Annabi Ibrahim da waɗanda aka ambata tare da shi cewa waɗannan duka Yahudu ne ko kuma Nasara ne, suna kan Yahudiya ko kan Nasraniya. Allah ce am taquluna inna Ibrahim, ko kuma kuna faɗa, am a nan ko dai ta zama munqati'a, in ta zama munqati'a bi ma'ana bal, wato ba haka abin yake ba, wato ku dai kawai saboda kun jahilci tarihi, ba ku san ma tarihi ba, kuna ta bankaura ku da shirmanku, sai kuke cewa Annabi Ibrahim alayhi salam da ‘ya'yansa sun kasance akan Yahudanci ko sun kasance akan Nasrananci, tare da cewa Allah subhanahu wataala ya kore wannan. To ku da Allah wa yafi wani sani? Ko ta zama amce wato abin nan muttasila, idan ta zama muttasila ce, to shine qira'ar am taquluna za ta zama muttasila, abin nan muttasila. Am yaquluna shine za ta zama abin nan munqati'a. Am taquluna ita ce qira'ar Ibn Amir da Hamza da Kisa'i da Hafs an Asim, ita ce qira'ar am taquluna bitta. Sannan qira'ar Ibn Kathir da Nafi da Abu Amr da Abu Bakar an Asim ita kuma am yaquluna bil ya. Am yaquluna shine za ta zama munqati'a bi ma'ana bal yaquluna, kamar yadda Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala ya ambata. Qul antum a'lamu am Allah, kace ku kuka fi sani ko Allah, ku kuka fi ilimi ko Allah? Wanda dukkan wani wanda yake bisa fitrarsa, wato asalin halittarsa bata gurɓace ba, zuciyarsa bata lalace ba, to ya san cewa Allah ai yafi ilimi, yafi sani, tunda shi yayi halitta, don haka shi yafi sanin komai.
Don haka wannan a antum a'lamu amillah shi kansa dalili ne da yake nuna bacewar aqidarsu, abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya fi sani, ya fi sani su. Shi kuma ya ce Annabi Ibrahim da ƴaƴansa da wanda aka ambata tare da shi ba nasara ba ne, ba kuma yahudu ba ne. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim wa unzilat at-taurat wal injilu illa min ba'dihi afala ta'qilun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan, Nabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ba nasare ba ne, walakin kana hanifan, ya tabbata wanda yake karkacewa dukkan wata shirka ne, tafi kan hanya yake totar, bai karkata zuwa ga wata shirka ba. Musliman mai miƙa wuya ne, musulmi ne. Wa ma kana minal mushrikin, bai taba kasancewa daga cikin masu shirka ba. Wato ba a taba samun wani lokaci da Annabi Ibrahim alayhi salam ya zama mushriki ba. Saboda haka ba yahudiya yake ba, ba nasraniya yake ba, ba addinin larabawa mushrikai yake ba. Dukkan waɗannan kowa yana da awar jingina kansa da aqidarsa zuwa ga Annabi Ibrahim alayhi salam. Yahudu na da'awar su ne suke kan abin da Annabi Ibrahim alayhi salam yake kai, don haka yahudiya ita ce hanyar shiga aljanna. Nasara suna da'awar su ne suke kan abin da Annabi Ibrahim alayhi salam yake kai, saboda haka nasraniya ita ce hanyar shiga aljanna. Al-mushriku al-arab, mushrikan larabawa su ma suna da'awar cewa abin da suke yi na shirka ɗin nan shine abin da Annabi Ibrahim alayhi salam yayi, don haka su ma suna kan hanyar sani. To shine Allah subhanahu wataala gaba ɗaya ya haɗa su, ya mayar musu da martani cewa ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Yace ya ku ahlal kitab lima tuhajjuna fi Ibrahim, dan me kuke jayayya kuke rigima game da sha'anin Annabi Ibrahim? Wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di, alhalin ba a saukar da at-taura ba, tace littafin Annabi Musa alayhi salam, ba a saukar da Linjila ba, littafin Annabi Isa alayhi salam, illa min ba'dihi, sai bayansa, sai bayansa da lokaci mai tsawo. At-taura ɗin nan ita ce littafin da kuke bauta a cikin, kuke bauta da shi, ita ce yahudancin. Injila ɗin nan ita ce abin da Annabi Isa alayhi salam, ita ce nasranancin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance abin Annabi Ibrahim alayhi salam bai, wato ba a zamanin sa aka saukar ba. To ya za a yi ya zama yana bautawa Allah da abin da sai bayan wato wafatinsa da shekaru masu yawa aka saukar da su? Ya za a yi haka ta yiwu? Afala ta'qilun, ba za ku yi aiki da hankalinku ba? To wannan abin da kuke faɗa ya saba hankali, mai hankali bai kamata a ce yana da wannan ba. Alama ce ta cewa kun yi nisa ga jahilci, wanda kuma wannan shine abin da yake faruwa ga dukkan wata al'umma da jahilci ya riga ya kakatutu a cikinta, ya yi mata kanta a zuciya. Saboda haka sai ta ɗauki wasu aƙidu tana bautar Allah da su ko tana kusantar Allah da su, alhalin aƙidun ba su da tushe, aƙidu ne marasa tushe, ba su da wani dalili, saboda ba sa tunani da ƙwaƙwalwarsu. Jahilci ya riga ya toshe musu dukkan ƙwaƙwalwarsu. Saka sai su ɗauki abin da hankali ma ba zai kama ba, in ka ɗora shi a kwanyar hankali ma ba zai hau kai ba. Shi yasa Allah ya ce afala ta'qilun, ba za ku yi tunani da hankalinku ba ne ba? Allah ya ba ku hankali ba? Ya za ku jingina Annabi Ibrahim alayhi salam abin da a lokacin sa ma babu shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga a fathu Makka, ya shiga Ka'aba, sai ya ga sun yi zanen Annabi Ibrahim alaihi salam surarsa, sun zana surarsa yana riƙe da kibau na rantsuwa ɗin nan, wai yana yin rantsuwar da suke da gumakansu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga haka sai ya karanta wannan aya, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Da wannan abin da kuke suranta Annabi Ibrahim da shi, ai ba Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne, da haka ta yaya zai yi wannan? Sai ya ce wallahi wa in istaqsama biha qattu, ce wallahi Annabi Ibrahim bai taɓa rantsuwa da waɗannan kibau ba, sune al-azlam. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, wane ne mafi zalunci? Wato babu mafi zalunci kamar wanda zai ɓoye wata shaida daga Allah da take wajensa. Shine ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana, labarin da Allah subhanahu wata'ala ya bayar na gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi, labarin abin da Allah subhanahu wata'ala ya bayar na cewa Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da waɗanda aka ambata na ‘'ya'yansa da zuriyarsa ba su zan Yahuda ba san Nasara ba. Suna da wannan labarin, suna da labarin wannan, Sannan suna da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sifofinsa da abin da zai zo da shi na shari'a, duk suna da wannan. Allah subhanahu wataala ya sanar da annabawan da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sun bayyana muku ku al'ummomin su, amma kuma miyagun malamai cikin ku sai suka ɓoye. Katama shahadatan indahu min Allah, shaida ce daga Allah, tunda shi ya ba da labarin ga abin ga yadda yake ga yadda yake, kuma ku karanta amma kuma sai kuka ɓoye. Don haka yanzu da aka zo ana karantawa ana faɗa wa mutane wannan abun ko wannan shaidar da Annabi sallallahu alaihi da Allah subhanahu wataala ya riga ya bayar da ita, yanzu ya zo tana bayyana, sai kuke nuna wa mabiyanku cewa wani abu ne sabo aka kawo, kirkiro shi aka yi, baya da asali, tare da cewa yana nan a rubuce a cikin littattafai, kuma littattafan nan duk suna nan a gidajenku. Sai an karanta sai ku ce wa mutanen ku ƙarya ake yi. A karanta hadisai a cikin Sahih Bukhari ko Sahih Muslim ko kutubus sunan ko kutubu masanid, littattafan nan suna nan a gurin malaman su, amma sai a ce ƙarya kuke, kar ku saurare su. Littattafan nan suna nan, me yasa kuka ɓoye? Ai ba yanzu aka kirkiro maganganun ba, daman can akwai su, hadisan nan suna nan. Ko su kawo hadisai rubabbu wanda suna da littattafai a gidajensu wanda an yi bayanin hadisan nan ba su da kyau. Wasu daga cikin sun karanta, ba zan ce kowa ya karanta ba, wasu ado suka yi da littafan amma ba su karanta ba, wasu sun karanta, wasu sun karanta amma sai su ɓoye. To kaga wannan shahada ce da tana wajensu a ɓoye, a ajiye ta ilimi, amma sun ɓoye ta. To shine Allah subhanahu wataala ce wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Shahadatan min Allah indahu, wato shaida ce daga Allah tana nan gurinsa, ba wai ba bai taba ganin ta ko bai taba cin karo da ita ba, amma kuma ya ɓoye. To haka ahbarul yahud suka riƙa yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai suka riƙa ɓoye wa mabiyansu sifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda suke cikin littafin at-Taura suna karantawa. Da suna bushara da cewa zai bayyana, zai bayyana, in ya bayyana kuma za su rungume shi dan su yi ƙarfi su yaƙi mushrikan Larabawa da shi. To amma duk a tunaninsu, a tsammaninsu, a haukansu, daga cikinsu za a aiko shi. To kuma da suka ga Allah subhanahu wataala ya zaɓo cikin Larabawan da suke renawa, suna ganin su ummiye ne, ba sa rubutu ba sa karatu, kuma sai ga annabin ƙarshen zamani ya fito daga cikinsu, sai suka riƙa ɓoye kuma waccan shaidar. Daga lokacin sai suka daina maganar cewa akwai annabin da za a aiko, sai zamana sun ɓoye wannan, sai suka shiga faɗa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a matsayin wani ne wanda ba mai gaskiya ba. Allah subhanahu wataala ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji bayyanannu da shiriya bayan mun bayyana su ga mutane, wato bayan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana su ga mutane a cikin littafi, ya saukar da shi a cikin littafinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su a cikin sunnarsa, yana nan a hannun jama'a. Allah subhanahu wata'ala bai salwantar da wannan abu ba, yana nan ana karantawa, ana karanta alqur'ani, ana karanta littafan hadisi, ana karanta littafan tafsiri, ana karanta littafan fiqh da sira da sauran littafan addini. Yana nan Allah ya wanzar da shi a cikin waɗannan littattafai, amma sai wasu sai su riƙa ɓoye wa mabiyansu wannan. Allah ce ula'ika yal'anuhumullah, to waɗannan su ne Allah yake la'antar su, wa yal'anuhumul la'inuna, kuma duk masu la'anta cikin mala'iku za su la'ance su. Allah subhanahu wata'ala ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Waɗanda muka ba su littafi, Yahudu da Nasara, ya'rifunahu, suna san, sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna sane da shi kamar yadda suka san ƴaƴan cikin su, kamar yadda suka san ƴaƴan da suka haifa. Amma wani ɓangare daga cikin su la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamuna, alhalin suna sane da ita, amma sai su ɓoye ta. To wannan Allah subhanahu wataala yana ishara ne zuwa ga khassatil ahbari war ruhban, manyan malaman su Yahudawa da kuma manyan masu bauta cikin Nasara, wanda suka bar mabiyansu suna ta tafiya akan aqida mummuna, aqida take kuskure ce, aqida take bata ce, suka yi shiru suka ƙi gyara musu ita dan kawai su samu yardar su kuma su ci gaba da samun abin da yake maslaha ce. Ita kuma al'umma a lokacin da ta daɗe akan abu ba a yi mata gyara ba, aka daɗe aka daɗe tana ta yi ba gyara, to duk sanda aka zo gyara sai kuma zaren ya wahala saboda ya zama al'adarta. To a lokacin dan abin daɗewarsa ba a gyara shi ba, Sai ya kai ana zaton ya zama, sai a riƙa zaton kuma ilimi ne, tunda har an daɗe ana yin haka sai a ɗauka ilimi ne. To in aka zo gyara a nan shine ake cin kwakwa, sai a sha wahala kafin gyaran ya karɓu. Ce inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Mu haka muka samu iyayenmu, kuma akan wannan ba za mu bari ba, akan shi za mu rayu, akan shi za mu mutu. Al-Hasan al-Basri yake cewa kanu yaqra'una fi kitabillahi alladhi atahum, sun kasance suna karantawa a cikin littafin Allah da ya ba su, inna ad-dina inda Allahi al-islam, suna karanta cewa addini a gurin Allah shine musulunci. Wa inna muhammadar rasulullah, suna karanta cewa annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wa inna Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaqub wal asbat kanu bura'a min al-yahudiyya wan nasraniyya, suna karanta cewa Ibrahim da Isma'il da Ishaq da Yaqub da Asbat alaihimus salam sun kasance ba ruwansu da yahudanci, ba ruwansu da nasaranci. Allah subhanahu wata'ala ya shaida da wannan, kuma su ma suka tabbatar da wannan, amma kuma sai suka ɓoye wannan shaidar, sai suka ki fitowa su sanar da jama'ar su ga inda gaskiyar take. Allah ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna, kuma Allah subhanahu wata'ala ba mai gafala ba ne, ba mai rafkanwa ba ne game da abin da kuke aikatawa. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala yana sane da abin da kuke aikata. Wannan wa'idi ne, narko ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake musu, alkawarin narko ne mai tsanani. Ma'ana ilimin Allah kewaye yake da ku, duk abin da kuke yi faɗi tashin ku Ubangiji subhanahu wata'ala yana sane da shi, kuma zai muku sakayya akan wannan. Sannan Allah subhanahu wata'ala ce tilka ummatun.
Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun.
Allah ce tilka, waɗancan ummatun wata al'umma ce, qad khalat, wacce ta shuɗe, laha ma kasabat, abin da ta tsuruta ta aikata na ayyuka na gare ta, wala kun ma kasabtum, kuma abin da ku aikata na ayyuka na gare ku, wala tusaluna amma kanu ya'malun, kuma ba za a tambaye ku game da abin da suke aikatawa ba, za a yi muku tambaya game da aikin da suke yi ba. Allah subhanahu wata'ala ya kuma maimaita wannan a baya can, ya faɗi wannan tilka ummatun qad khalat, aka kuma maimaita wannan ba da nisa ba, saboda ya ƙunshi tahdid, ya ƙunshi tsoratarwa, ya ƙunshi tsoratarwa, saboda su waɗannan Yahudu da Nasara suna tutiya da cewa su sun gaji addini daga iyaye da kakanni, kuma a cikin iyayensu ko a cikin kakanninsu an samu annabawa da yawa. Saboda haka su ba wani wanda zai shige ya shiga tsakaninsu da Allah, ko kuma ba abin da zai hana su shiga aljanna. Saboda su iyayensu wasu ne, suna tutiya da wannan. Wannan tutiyar da suke da wani alfahari da suke yi ya hana su su bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama bisa ga abin da ya zo da shi, haka suka kafirce masa. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa a'a, wannan jinginar da kuke yi zuwa ga waɗancan annaba ba zai amfane ku ba, matuƙar dai ba ku bi abin da suka karantar da ku ba. Annabawa kuma duk da suka wuce sun karantar da ku cewa ku yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, don haka ba za ku amfana da jingina zuwa ga wannan annabawa ba matuƙar ba ku yi aiki da abin da suka karantar da ku ba. Don haka wannan jinginar da kuke zuwa gare su kar ta ruɗe ku. In kuna so ku samu tsira to ku zan kamar su kuma. Ta ya za ku zama kamar su? Shine ku miƙa wuya ga umarnin Allah, ku bi manzanninsa wanda aka aiko su don su yi bishara, su yi gargaɗi. Saboda duk wani wanda zai kafirce wani annabi guda ɗaya, to daidai yake ya kafirce da dukkan annabawa, musamman ma kuma wanda zai kafirce da shi ɗin sayyidul anbiya ne gaba ɗaya, sayyidul khalqi gaba ɗaya, shugaban annabawan gaba ɗaya kafircewa. To ko ba shi ba, wani annabin da bai kai shi daraja ba, in wani ya kafirce masa, ko da ya yi imani da shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to imaninsa ba zai karɓu ba har sai ya yi imani da wannan annabin. To ina ga wanda zai kafirce wa shi sayyidul anbiya gaba ɗaya, ta ina ne zai zama ya yi tutiya da wani abin da ya jingina da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sayyidul anbiya, shine khatamul mursalin, shine rasulur rabbil alamin ila jami'il insi wal jinni. Duk mutane da aljanu shine manzo zuwa gare su, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala sa'iril anbiya ajma'in. To wannan kamar da Ar-Raghib al-Asbahani yake faɗa, yake cewa wannan Allah subhanahu wataala ya maimaita wannan aya saboda al'ada mustahkimatun fin nas.
Al'ada ta riga ta yi ƙarfi a cikin zukatan mutane, da mutanen kirki da wanda ma ba na kirki ba. Al'ada ta riga ta yi musu ƙarfi na yin su yi alfahari da iyayensu, su ce kuma duk abin da suka ga suna yi na addini shi za su bi. To wannan ta sa Ubangiji subhanahu wataala ya maimaita wannan ayar a kusa da kusa. Can baya ba nisa ya faɗe ta, yanzu kuma aka sake maimaita ta saboda al'adar da ta riga ta kafu, ta zauna daram a cikin zukatan mutane, da na kirki da wanda ba na kirki ba, suna jin alfaharin jinginuwa zuwa ga ƴaƴansu, shi yasa zuwa ga iyayensu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Allah ya aiko shi, farko farkon saƙon da ya bawa danginsa kenan, da Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, farko farkon saƙon da ya ba su kenan, su sani wannan manzanci ba wai wani abu ne irin na shugabannin duniya da in ka samu ƴan uwanka su zo su ce to shikenan namu ya samu, za a more. Saboda haka ai ta turo maka mutane, shi ma dan uwanka ne, wanda ma baka taba sanin dan uwanka ba ne a ran za ka san shi, ya ce dan uwanka ne. Kai magana a ce to kakka zama dan tsako, samu ka gidangi. Saboda haka Allah ya buɗa maka wannan alheri da ka samu, sai ka lasa wa ƴan uwanka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu cewa addinin Allah ba haka yake ba. Addinin Allah kowa tashi ta fishe shi ne. Ka yi aiki ka samu karɓuwa gurin Allah, to a nan ne sai ka mori kuma dangantakar da kake da ita. Shi yasa farko da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi danginsa na kusa, duk sai ya kirawo su, duk gidajen da ya kira gida Banu Abdulmanaf, Banu Hashim, duk ya kirawo su, ya kirawo baffanninsa, ya kirawo yarsa Fatima. Da haka ya kira kowane gida daga cikin gidajen manyan gidajen Qurayshawa, ya ce to ku fanshi kanku a gurin Allah, ba zan wadatar da ku komai a gurin Allah ba. Kada ku ji an ce ni annabin Allah ne na ƙarshen zamani, kuma shikenan kowa ya ce to shikenan tunda annabi a cikinmu yake an gama magana. Ce to ku yi aikin da za ku fanshi kanku. Ya ce ina Fatima, ya Fatima binta Muhammad. Ya kirawo ta, ya kirawo ta da mahaifinta shi kansa, dan a fahimci da ita yake nufi, dan kada a kwana biyu wani ya zo ya tawili kasa. Sai a ce ai ba Fatima yarsa yake nufi ba, ina Fatimatu Zahra wanda aka halice shi saboda ita. A ce wata Fatima ce a cikin Quraisha, a sai ce ya Fatimata bintu Muhammad, ishtari nafsaki fa wallahi la ughni anki min Allah shay'a, salini min mali ma shi'ti fa wallahi la ughni anki min Allah shay'a. Sai ya Fatima ir Muhammad, ki fanshi kanki, ba zan wadatar da ke komai a gurin Allah ba, duk abin da nake da shi na dukiya ki tambaye ni in baki, wannan nawa ne, amma a gurin Allah ki fanshi kanki. Saboda haka duk shariftakan mutum sai yayi aikin ƙwarai, Allah subhanahu wataala zai waiwaye shi. Haka ba a tutiya da shariftaka. Na'am, in ka zama mutumin ƙwarai na kirki na gari, to shariftakan nan sai ta amfane ka, sai a darajta ka saboda wannan. Amma in mutum ya bar hanyar Allah, to duk shariftakarsa sai Allah jefa shi wuta. Abu Lahab ba daga ina fito? Daga gidan Banu Hashim ya fito. Amma sura kai da ni da kowa ya karanta ce tabbat yada Abi Lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab. Gashi ba Quraishi ne, amma Allah ce zai shiga wuta. Lokacin da su Bilal al-Habashi, annabi ya ce na ji motsin tafiya ka aljanna, me kake yi ne? Bakar fata ne mutumin Habasha. Ga Abu Lahab can Allah ce wa tab, shi kuma gashi annabi ya ce na ji motsin tafiyar ka a aljanna, me kake yi ne Bilal? Saboda haka shi musulunci ba ruwansa da magana Allah, ba ruwansa da maganar kai daga ina ka fito, a'a kai aiki na ƙwarai. In kai aiki na ƙwarai to sai ka samu ɗaukaka a gurin Allah. Don haka Ubangiji subhanahu wataala ya maimaita wannan don su san cewa al'amarin kowa aikinsa zai, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake dubawa yayin da zai yi wa mutane hisabi, amma ba dangantakar su ba, ba kuma ainihin kusancin su da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko da kuwa wannan daraja ce, amma sai ta haɗu da imani, ta haɗu da aiki na ƙwarai.
In ta haɗu da imani, ta haɗu da aiki na ƙwarai, babu shakka wanda ya fito daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fito daga zuriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana da fifiko da daraja wanda wani baya da shi. Amma in ya kasance babu wannan, to wanda duk yayi aiki na ƙwarai, ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya fi shi. Allah ya ce:
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
وكذلك
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس، لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم.
قد نرى
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
To wannan shine farkon juz'i na biyu bayan mun gama juz'i na farko na wannan sura. A juz'i kuma sannan nan kusan shine rabin suratul baqara din. Mun zo mun yi rabinta, kuma Allah subhanahu wataala ya buɗe wani faifai, duk da cewa dai yana da alaka da abin da ya gabata. A faifan shubuhohi da abin da Yahudu da mushrikai da ma Nasara suka riƙa kawowa da yadda za su karkatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko su karkatar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kan addinin su, ko su sa musu shakka, ko su hana wasu shiga musulunci. To shine Allah subhanahu wataala yayi bayanin abin da za su faɗa tun kafin su faɗa. Tun gabanin su faɗa Allah ce za su ci, kuma suka zo suka faɗa. Kaga wannan yana ƙara tabbatar maka da cewa Alƙur'ani maganar Allah ce. Ai da ya ce za su faɗa, ai da sai su ki faɗa ɗin, saboda a gano ashe Alƙur'ani annabi yake zuwa. To Allah ya ce za su faɗa, za a yi wani abu zai faru, shine canza alƙibla. Don lokacin da ayat ta sauka ba a canza alƙiblar ba. Ayat ta ce ta nuna za a canza alƙibla, kuma za su wawaye cikin mutane za su faɗa, kuma aka canza alƙibla kuma suka faɗa. To za mu ji abin da ya faru a karatu na gaba insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع